Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa EFCC ta sake dawo da binciken badakalar tsofaffin gwamnoni 13 da wasu tsofaffin ministoci, inda kuɗaɗen suka kai sama da naira biliyan 853. A biyo mu a cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar mu ta ARA Digital. Hukumar EFCC na ci gaba da bincike. A cikin waɗanda ake bincika akwai tsohon gwamnan jihar Kano Rabi'u Musa Kwankwaso da tsoffin gwamnonin jihar Ekiti biyu, wato Kayode Fayemi da Ayo Fayose, tsohon gwamnan jihar Zamfara Bello Matawalle, gwamnonin jihar Enugu Chimaroke Nnamani da Sylvian Chime, tsohon gwamnan jihar Nasarawa Abdullahi Adamu. An rawaito cewa sauran sun haɗa da tsohon gwamnan jihar Rivers Peter Odili, tsohon gwamnan jihar Abia wato Theodore Orji, sai tsohon gwamnan jihar Gombe Danjuma Goje, tsohon gwamnan jihar Sokoto Aliyu Wamakko, tsohon gwamnan jihar Bayelsa Timipre Sylva da tsohon gwamnan jihar Jigawa wato Sule Lamido. Bello Matawalle, wanda a halin yanzu yake riƙe da muƙamin ministan tsaro a gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu, ana tuhumarsa da laifin karkatar da kuɗaɗe wato har naira biliyan 70, yayin da Fayemi, wanda yake riƙe da muƙamin ministan ma'adanai mai tsafta a majalisar ministocin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Hukumar da ke yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa na bincike wato na binciken Fayosen, wanda ya yi wa'adi na biyu a matsayin gwamnan jihar Ekiti, bisa zargin almundahanar naira biliyan 6.9. Ana kuma tuhumar wato Nnamani kan badakalar naira biliyan 5.3. Ana binciken Chime ne a kan badakalar naira miliyan 450 a yaƙin neman zaɓe a wani ɓangare na wato naira biliyan 23 da ake zargin tsohuwar ministan man fetur Diezani Alison Madueke ta raba, yayin da ake binciken Abdullahi Adamu kan zargin almundahanar naira biliyan 15. Ana tuhumar Kwankwaso bisa zargin rashin tura asusun fansho na naira biliyan 10. Ana binciken Orji kan zargin karkatar da kuɗi har naira biliyan 551, yayin da kuma ana binciken Odili bisa zargin damfarar naira biliyan 100. Har yanzu dai ba a san yadda za a gudanar da binciken tsohon gwamnan jihar Rivers ba, saboda ya samu umarnin dakatarwa daga hukumar EFCC da sauran jami'an tsaro daga wata babbar kotun tarayya a watan Maris na shekara ta 2008, wanda har zuwa yau ba a barta ba. Hukumar ta gurfanar da Danjuma Goje bisa zargin almundahanar naira biliyan 5. Ana binciken Wamakko bisa zargin karkatar da naira biliyan 15. Sylva, wanda tsohon ƙaramin minista ne a ma'aikatar man fetur a zamanin mulkin Buhari, na fuskantar bincike kan zargin karkatar da kuɗaɗe har naira biliyan 19.2, yayin da ake binciken Sule Lamido kan badakalar naira wato biliyan 1.35. Ana ci gaba da binciken Diezani kan wasu zarge-zargen almundahanar kuɗaɗe da suka shafi biliyoyin naira da kuma miliyoyin daloli. To a biyo mu a cikin shiri na gaba domin jin wani sabon labarin da ɗumi a tashar mu ta ARA Digital.